Darasi da ake kira IoT, wato Internet of Things. A Hausance, yadda za ka saka abubuwa a yanar gizo kenan. Abubuwan nan sukan iya zama abubuwa da yawa, yana iya zama takalmi ne ma naka na ƙafa, ko kujerarka ce, ko kuma mota, ko gidanka, ko ɗakinka, ko kuma gonarka, ko shago, ko kuma ɗakin kaji ne ma naka. Wato shi sa ake kiran shi things, yana iya zama koma menene, fulawa ce, yana iya zama abubuwa da duk kan iya tunani. Ya za a ba su intanet domin su tura saƙo zuwa ga wayarka ko kwamfuta, ko kuma su ɗauki matakin da ya dace a kan lokaci tsakaninsu ko kuma da kansu. A wannan bita tamu ta ajin da za mu fara ne, sannan za mu ga alal misali yadda na ɗan haɗa wani abu a wayata. Wannan wayata ce kamar yadda kuke gani, ga ta nan. Bari in shiga cikin application ɗin da nake diba man yanayin ɗakina a duk second na ko da yaushe. So wannan kun ga nan wajen temperature ce ta ɗakina, wannan kuma guda humidity ce, yana aunawa temperature ɗakina yana turawa ga wayar salula ta. A cikin ɗakina ko na aje sensor, wato ita sensor ita ke ansar yanayin ɗakina take tura ma wayata. Sensor take iya zama ta koma menene, alal misali wannan da baku misali ita ce temperature. So wannan sensor kai tsaye take turo saƙo zuwa ga wayata, wanda idan ɗakin kaji ne haka, idan yayi zafi ya kamata na sani in san taga zan buɗe ma kajin a cikin lokaci, ko fanka za a kunna, ko ma AC ce za a kunna, ko sanyi ne yawa ake so a kunna abin zafi a cikin ɗakin kajin nan, alal misali kenan. So wannan yana da amfani sosai ka san yanayin da kajinka suke ciki. Kamar yadda na ce baya, za su iya ɗaukar hukunci da kansu, ba dole ba ne sai kai za ka buɗe ɗakin kajin ko kuma ka buɗe taga ko kuma ka kunna fanka. Akwai actuators su kuma wanda su aikin su idan sensor ta reading abu su ɗauki mataki akan abun da ya dace. To kuma duk za mu gan su a nan. Alal misali da na ba da baya, takalmi naka kana iya sa sensor a cikin shi wanda zai inga auna nauyinka a ko da yaushe. Zai gane cewa nauyinka gashi yanda yake yau, ga yanda yake jiya, ga yanda yake jibi. Idan kana ƙaruwa da kilo, alal misali duk rana haka ba lafiya. So ya kamata ka kula da abin da kake ci kenan. To ta yaya za ka san wannan abun? Sai ta Internet of Things. So koma menene, idan na tsaro ne za mu yi tunani, ko fannin noma ne, ya kamata gonan mu tana da ruwa. Idan noman rani ne, ko da yaushe bai kamata ruwa yayi yawa ba ko kuma ya kaɗan, ko kuma taki ne babu. To don wannan muna da sensors za su inga auna wannan yanayin ruwan da ke cikin gona ko kuma takin da ke cikin ƙasar da kake shuka, ya iya gaya ma ga abin da ya kamata ka zuba ga lokacin da ya zuba, ko kuma ya buɗe ma ruwan da kanshi ya zuba ma. So wannan yana da yiwuwa ne ta cikin wasu sensors da actuators da za mu gani nan gaba wanda muke amfani da su. Kamar yanzu wannan temperature sensor ɗin da muke gani, nake amfani da ta ɗakina. Alal misali wannan kun ga ita ce sensor da take auna yanayin ɗakina, wato humidity ko temperature da ke ɗakina take turo ma wayata. Wannan ɗan ƙaramar sensor ce, kun ganta nan, bai wuce rabin ɗan yatsa na ba. So kun ga wannan kenan. So wannan akan kwamfuta ta nan wajen na ɗauko wani abu, akwai wannan da kuke gani sunan shi relay. Relay amfanin shi kenan, kamar yanzu idan temperature ta yi hau ko kuma ruwa ya ƙafe, babu ruwa sosai a cikin gonar, shi za a iya turo mai saƙo ko kuma ya ɗauki a sa saƙon ya buɗe famfo ko ya kashe, ko ya buɗe AC ko kuma taga da kuke gani shi nan, shine relay. So nan muke amfani da shi. Wannan kuma da kuke gani nan wajen buzzer ce, kun ganta, ita ke making sound, ƙara take badawa idan kamar temperature ta hau ko kuma babu ruwa a gona ko kuma wani ya shigo ma gida ko da menene ya faru, da sensor ta ɗauka sai ya aiwatar da ƙara domin a sanar da kai. Wannan kan iya zama actuator, kamar yadda muka ga relay ɗin shi ma actuator ne. Wannan kuma breadboard ne, muna yin shi ne don jona abubuwa da yawa, kamar yanzu wannan jumper cable ce. So wannan muna da sensors da yawa wanda muke amfani da su, ba wannan kaɗai wanda kuka gani wani ba. So wannan kowacce da aikin ta nan da kuke ganin ta, sensors ne da suke ɗaukar yanayi na kala-kala da yanda ya dace da su da wajen da ya kamata a sa su. So wannan kuma shi ne muke kira, wannan duk misalin su ne sensors ɗin da nan akwai actuators cikinsu da yawa. Kamar yanzu wannan control ne, kun ga actuator ne, yakan iya zama actuator. So wannan kaɗan daga cikin sensors ne wanda muke da su a nan ciki. So in na dawo nan wajen, akwai abin da muke kira board.
Su board, al misali wannan ESP da kuke ganin shi na ESP32 board ne. Shi amfanin shi a haɗa sensor ɗin jikinsa ya ba mu, ku gafarce mu, bari mu maido abin nan. Ok. Amfaninsa ya ba mu ya haɗa ya anshi reading ɗin da sensor take yi, ya turo ma wayarka ko kuma kwamfuta ka ko kuma a yanar gizo ko kuma abin da ake kira cloud. Wannan kun gana wajen sa SIM card ne. So wannan shi ake kira microcontroller. Ɗan ƙarami ne, baya cin wuta, za ka iya ajiye shi ko cikin gona ne, batiri ya inga riƙe shi. Wannan batirin ma na iya shekara ba ka buƙatar canzawa ba. Shi yasa aka yi su ƴan ƙanana, shi yasa ake kiransu microcontrollers. Ga wani nan wajen ma, shi kuma wannan Node MCU sunansa, shi ma microcontroller ne. Za ku ganin nambobi jikinsa, nambobin nan wanda waje ne da ake jona sensors ɗin da muka gani a baya. Sannan kuma ga wani nan wajen ana kiran shi Raspberry Pi. Wannan kwamfuta ce ƙarama wanda ba ta jan wuta, ba kamar irin kwamfutar wanda za mu ajiye cikin dawa ko ma ina ne. Za ta daɗe ba ta buƙaci cajin batiri ba in an haɗa ta da batiri kenan. So kuma za ku gani wasu tsinkaye ga can can inda ake jona sensors ɗinmu ne. Kowanne nan da kuke gani za mu ɗauki class nashi na musamman mu fahimce shi da kyau. Ga wani nan wajen, shi kuma ana kiransa Arduino board. Wannan made in Nigeria ne ba Habitat, a Abuja suke. Sannan kuma da shi muke amfani. Kun ga nan wajen wannan baƙin da kuke gani, shi ma relay ne irin wanda na baku misali da amfanin su kenan a baya. Wannan kaɗan daga cikin kenan. Ku biyo mu a cikin ajinmu na IoT domin mu fahimta, mu kwashe ganima wannan aji namu. Kuma kada ku manta ku share bidiyon mu, ku yi liking a YouTube da kuma Facebook. Mun gode, mun gode.